Fasiki ne kashi na 11. Ƙasa ta yi da kanta ta ce bakinta na harɗewa, "Allah ya isa." Ta koma ta kwanta ta janye rigar. Daga ita sai farin pants da ya kwanta a jikinta mai taushi da burgewa, sai hips ɗinta da ya baje a gefe da kuma fararen cinyoyinta masu ban burgewa. Miƙewa tsaye ya sa hannunsa a kan fatar cikinta. Ai kamar jira abin da ke cikinta yake ya fara wani irin motsi. Hawaye ne ke bin idanun Majid. Hannun shi ya sa kan mararta, sana ya sa kunnen shi a jikin cikin nata ya ce a tausashe, "Babanka ne ya taɓa ka ɗana, ina fatan haɗuwa da kai a cikin aminci," ya faɗi yana shafa cikin. Hannun shi ta bige ta ce cikin faɗa, "Kai za ka haifi namiji ba ni ba, mai mugun fata, to ni mace ce zan haifa." Murmushi ya ci gaba da auna cikin ba tare da ya ce mata komai ba, don ya tabbatar da komai lafiya. Ba su baro asibitin ba sai da ya kammala duba marasa lafiyar da ke jiran zuwan shi. Aiko masifa dai a gun Zara da zagi da tsinuwa ba wanda bai sha ba na ajiye ta a asibitin da ya uwa uba kiran abin da ke cikinta da ya da ɗa namiji. Shi yasa suna tsayawa ta fice a motar ta shige ɓangaren su. Gyara fakin yayi sannan shi ma ya shige ɓangaren su shi da Kamal. A kwance ya samu Kamal ɗin yana latsa waya, duka ya kai masa ya ce, "Guy, how far? Ba ka da kirki, za ka fita amma ko ka nemi rakiyata ka bar ni zaune a gida kamar mace," cewar Kamal yana hararsa. Zama ya a gefensa ya cire rigar jikinsa ya ce yana sauke ajiyar zuciya, "Bro, tafiyar ce ba shiri, da madam fa muka fita," ya faɗi yana dariya. "Da gaske ko wasa, Majid?" cewar Kamal fuskarsa ɗauke da yanayi na mamaki. "Wallahi asibiti na kai ta, amma fa a hanya ba kalar bala'in da ba a yi fatan faruwarsa a kaina ba. Kai ƙarshe ma dai ce min ta yi I'm dealing with an agent for a terrorist organization," ya ƙarasa maganar yana dariya. Dariyar shi ma Kamal yake ya ce, "Wallahi na ƙosa in ga kalar zaman auren da za ku yi kai da Zara. Abin da zai ba da citta time ɗin da take cin ubanka." Gaba ɗaya dariya suka saka, kamun Majid ya ce, "Kamal, ina ƙaunar yarinyar nan da dukkan zuciyata, wallahi Allah Kamal, domin farin cikin Zara zan iya ba da rayuwata. Ta cancanci fiye da haka ma Majid. Ni dai shawara ta a gare ka shine ka yi haƙuri saboda soyayya ce ta ɓangare ɗaya. To akwai a lot of problems, don haka ka yi haƙuri ka kau da kai zai wuce," cewar Kamal. "Insha Allahu zan yi haƙuri Kamal da komai da zai zo daga gare ta. Allah ya baka iko abokina." Bayan watanni 2, Zara yau tun da safe take jin bayanta na mata ciwo kaɗan-kaɗan. Gashi gidan yau sun daɗe an tafi gida da Goggoji. Ba ta da lafiya. An kawo ta asibiti a nan Yola daga can Gombe. Sanin da ta yi weekend ne su Majid ba sa fita ne yasa ta ƙi fitowa, ta yi zamanta a falo don ta tsani haɗuwar da suke yi ɗin. Su ko su Majid da Kamal zaune suke suna yin ludo a waya a harabar gidan ba tare da tunanin komai ba. Amma shi Majid dama tunda watan haihuwarta ya tsaya baya iya koda bacci ne isasshe. Fatan shi kawai ya ji ta haihu lafiya. Zara tun tana ɗaukar abin na wasa ne har dai ta fahimci yau dai rana ce ta faɗan ƙarshe. Gashi a falon ƙasa take, wayar tana can sama bare ta kira wani. Rarrafowa ta tana so ta zo ta buɗe ƙofar amma ina ta kasa. Tana kwance a gurin tana kuka kamar daga sama take jiyo sautin muryar Majid suna hira. Rintsa ido ta tana dukan ƙasa na takaici, neman taimakonsa da za ta yi don ta san dole sai ta nema ɗin. Wata murɗawa mararta ta yi, bata san sanda ta ƙwalla ƙara mai ɗauke da sunan Majid a ciki ba, inda ta ce, "Majid, ka taimake ni, zan mutu," da dukkan ƙarfinta. Zumbur suka miƙe da gudu suka nufi falon, sai dai Kamal har zai shiga sai kuma ya fasa ya bar Majid ɗin. Shi ko Majid da gudu ya shiga falon, inda ya same ta kwance ta riƙe mara tana yarfa hannu. Ai tana ganin shi da dukkan ƙarfinta ta rirriƙe shi, gwiwoyinta na ƙasa, duk ta jiƙe da gumi.
Da ƙyar take iya cewa, "Ka raba ni da ciwon nan, zan mutu, wayyo Allah na, bayana." Ta yi maganar hawaye na biyo idonta, shi ma hawaye yake yana tausayinta. Yunƙurin ɗaukar ta yayi da niyyar tafiya asibiti, kawai ya ji kan ɗa. Aiko da sauri ya kwantar da ita a kan tiles ɗin, ya buɗe mata ƙafafunta. A zuciyarsa ya ce, "Dan masifa, har pant a jikinta sai da ta sa." Hannu ya sa ya cire pant ɗin yana mata sannu, "Sorry baby, daure kin ji, Allah ya miki albarka. Ki yi nishi da zaran kin ji shi, kin ji ko? Za ki haihu lafiya." Su ne kalaman da ke fitowa a bakin Majid. Aiko nan fa ta rirriƙe shi tana neman taimakon Allah, shi ma haka. Aiko nishin ta fara, da sauri ya kwantar da ita, ya je a gabanta yana riƙe mata ƙafa. Aiko sai ga bebin gaba ɗaya ya faɗo a tafin hannun babansa, sai ƙwala ihu yake da ke ba da tabbacin lafiyayye ne. Majid rikicewa ya da ganin ɗan a hannunsa, kawai sai ya fashe da kuka, ya rungume shi yana sumbatar shi. Zara da ke kwance kallon su kawai take, abin na ɗaure mata kai. Rigar jikin shi ya cire ya rufa wa bebin, sannan ya je kusa da ita ya zuge rigarta, ya sa bebin a ƙirjinta da ke ta faman tsala ihu. Hannunta har rawa yake ta rungume shi a jikin nata. Miƙewa ya ce, "Ki kula da kanku, bari in ɗauko first aid, please," ya faɗi lokacin da ya fice da sauri, jikin shi duk jinin haihuwar. Da sauri Kamal ya nufe shi, fuskar Majid ce ta bashi tabbacin an haihu lafiya. "Kamal, Zara ta haihu, ta haifa min baby boy, alhamdulillah, ina cikin farin ciki," ya faɗi yana ɗaga Kamal. "Na taya ka murna Majid, Allah ya raya ya bata lafiya mai ɗorewa," cewar Kamal yana dariya. First aid ɗin da ya tanada domin haihuwar tata ya ɗauko, sannan ya koma ya samu tana nan kwance. Cibiya ya yanke, sannan ya mata allura. Hannu ya miƙa ya karɓi bebin, sannan ya miƙa mata hannu da nufin ɗago ta, sai ga Mami da gudunta ta shigo, don tuni Kamal ya shaida mata ta haihun. Da sauri Majid ya waiga don ganin waye, sai ga Mami. Miƙewa yana sosa kai yana mata sannu da zuwa. Gun Zara ta nufa wacce ke zaune, ta rungume ta tana faɗin, "Ki yi haƙuri diamond ɗita, ban sani ba da ba zan fita ba. EDD ɗinki bai gama cika ba ne shi yasa." Rungume ta Mami ta ita ma tana kuka, ta ce, "Ai da na ce zan bi ku ƙiyawa kuka yi, kin jawo min, sai wannan baƙin karen ne ya taimake ni." Ta ƙarasa maganar tana kuka. Majid ko a jikin shi ya ce yana murmushi, "Ai Allah ya kawo komai cikin sauƙi Mami," ya faɗi gami da miƙa wa Mami jinjirin, ya fice ransa fes ya nufi ɓangaren su. Wanka ya fara yi, ya sauya kaya, sannan ya kira wayar daɗin shi ya shaida masa an yi haihuwar. Dadi ya ji daɗin jin cewa ta haihu lafiya. Fatan alkhairi ya yi, sannan suka yi sallama. Miƙewa ya shiga toilet ya ɗauro alwala. Ya zo ya fara nafila. Bayan idar da sallah ne ya ɗaga hannunsa sama yana fara addu'a kamar haka: "Ya Allah, na tuba, ka yafe min laifuka na ni da mahaifiyar wannan yaro. Ya Allah, wannan aure inda alkhairi a cikinsa, na roƙe ka da ka tausasa zuciyar Zara ta so ni mu zauna lafiya. Duk wani abu da zai kawo tashin hankali ko damuwa, Allah ka kaudar mana da shi. Wannan jinjiri kuma Allah ka raya mana shi, kai masa albarka, ka sa ya zama abin alfahari ga addinin Musulunci. Amin." Sannan ya shafa. Kamal ne ya shigo ya zauna kusa da shi ya ce, "To angon ƙarni, ai zama bai gan mu ba. Tashi za ka yi mu tafi mu siyo kayan bebi, tun da dama ba abin da muka siya." Murmushi ya dubi Kamal ɗin ya ce, "Kamal, ina son ɗana da dukkan zuciyata. Ban damu da hanyar da ya zo duniya ba. What I know kawai jini na ne shi. Amma confirm Zara ba ta sona. Ina ji kamar in yi step back." "Step back to where? Kana da hankali kuwa Majid? Ta ya za ka fara rauni tun yanzu? Ai ba za ka duba ƙiyayyar ba, kawai son da kake mata za ka duba. Zai baka ƙwarin gwiwa. Kuma wallahi ko ita ta sha ƙarya ta ce ba ta son ka. Kawai laifinka ya danna son, kuma a sannu zai wuce. Please be a man don Allah," cewar Kamal cikin sigar rarrashi. "To Kamal, na ji, kuma zan yi ƙoƙarin ci gaba da rakawa."
Yauwa, ko kai fa, cewar Kamal yana dariya. Mu jira ƙawarta ta zo Jiddan nan sai mu fita tare. Ta taya mu ɗauko abin da ya dace, kar mu je mu ɗauko shirme, cewar Majid lokacin da ya miƙe daga kan abin sallah. Mami ko bayan fitar Majid aikin gyara Zara da Baby ta shiga yi, inda cikin ƙanƙanin lokaci ba mai cewa haihuwa akai, mai jego ta fito fes da ita. Haka bebin shi ma mai kama da baban shi, an shirya shi cikin fararen kayan sanyi da ya ƙara fito da kyan shi. Maina ya yi murna lokacin da Mami ta miƙa masa bebin. Sun karɓe shi matsayin ƙaddara, shi yasa suke mantar da kansu ta hanyar da ya zo. A kira mahaifin shi ya yi masa huɗuba, cewar Maina yana sumbatar yaron. To Alhaji, wannan aikin ka ne ai, cewar Mami tana dariya. Miƙa musu yaron ya sannan ya fice zuwa ɓangaren na su Majid. Sallama ya yi da su, aiko da hanzari suka fito, suka durƙusa a gaban shi. Murmushi ya yi ya ce, ku miƙe iyayen ɗa, kuma yanzu ai kun girma tunda kun zama iyaye. Sun kuyar da kai suka yi suna murmushi. Maina ne ya ci gaba da cewa, Majid, ka je ka yi wa yaron ka huɗuba, ka sa mishi sunan da kake jin ya maka. Na ji ƙoƙarin da kai, Allah ya ƙara mana kusanci, kai ta haƙuri kaji. Ba wani abu da bai da iyaka sai ikon Allah. Insha Allahu Daddy, za a same ni mai haƙuri, cewar Majid kan shi a ƙasa. Ƙarar buɗe gate ne ya sa suka waiga su duka. Jidda ce fuskarta ɗauke da fara'a, wacce ko ba a faɗa maka ba ka san ta samu labarin haihuwar. Ƙarasowa ta a gurin su ta duƙa gami da gaida Daddy, sannan ta gaida su Majid gami da yi musu barka, ta shige a cikin gidan.